Yau bari in faɗa muku matsaloli guda uku na shayarwa da na fi gani a mata masu haihuwar fari. Matsala na fari, jin zafi lokacin shayarwa. Sai miki akwai zafi, ba zan iya shayarwa ba. Bari in faɗa miki, matsalar jin zafi lokacin shayarwa abu biyu ne mostly yana kawowa ne saboda baki yi zaman shayarwa mai kyau ba, ko kuma lokacin baki yi zaman shayarwa mai kyau ba, ko kuma yaron ki bai kama bakin mama mai kyau ba. Always ki yi checking na waɗannan, ki tabbatar cewa ya kama. Matsala ta biyu da nake gani kuma shine matsalar rashin ruwan nono. Yawanci zaki kalla matsalar rashin ruwan nono yana faruwa ne saboda rashin shayar da jariri akan lokaci da kuma fara shi shayarwar ma akan lokaci da zarar an haihu. Jinkiri ko kuma rashin shayar da jariri akai akai zai sa ruwan nonon ki ya ɗauke. Sai matsala na uku shine breast engorgement, wanda muke fa zaki kalla mama ya kumbura, yana miki zafi. Wannan matsalar shi ma yana faruwa ne saboda rashin saka yaro ya sha mama akai akai, kuma ba kya maybe yaron baya ƙarasar da mama ɗaya, baya ƙarasar da nono ɗaya, kawai zai sha kaɗan anan, zai sha kaɗan, sai ruwan nonon ya taru ya miki yawa, yana miki. Mu kika haɗu da waɗannan matsala, abin da zaki shine ki ɗauki kofi ki dinga matsewa saboda ki rage, sai kina ɗaura ƙanƙara ko wani abu makamancin haka, zai taimaka miki wajen rage abin. Sai kuma ki saka yaro ya dinga sha akai akai. Zafin na san akwai, amma kuma za a daure a ci gaba da yi akai akai. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi liking, ku share sannan.